Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaki kashi na 52. Saurin tashi ta daga kan kujerar tare da caja wayar ta nufi soket, ta saka sai ta zauna a gurin ta tsare ta da ido. Shi kuma ya tashi ya koma kicin ɗin ya ɗauko musu abincin da ya siyo musu, ya zo kusa da ita ya zauna ya buɗe abincin. Aliyu, ka ɗauko Nana in nuna mata wayata. Ba yau ba dai, gobe za mu je mu gaishe ta sai ki nuna mata. Har sai gobe? Ya gyaɗa mata kai yana ɗiban abincin ya bata a baki. Jin ta bata gamsu ba har sai da ta dawo jikinsa ta zauna tana rungume shi. Na gode sosai, Allah ya ƙara arziki, Allah ya tsare ka daga dukkanin sharri, Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Ni ma na gode da kika yi ciki. Rankwashinta ya ji a kansa sannan ya ji ta tuntsire da dariya. Murmushi ya ƙara rungume ta. Bata wani ci abin kirki ba, tsabar zumuɗin waya ya sa ta manta da zancen yunwa da take ji. Rana a gaban waya ta kwana, duk yadda ya so ta dawo ɗaki ta kwanta sai ta ƙi, tana ta jira har waya ta yi full sannan ta fara taɓawa. A dole ya ɗauko matashin kai ya aje a gurin ya yi mata matashi da hannunsa, ya lulluɓa musu mayafi suka kwana a gurin har safe. Mama Fulani. Tunda Abba ya dawo ya faɗa mata abin da ya faru kuma ya ce mata mahaifiyar Ata za ta zo, kuma a nan za ta sauka, sai ta rasa inda za ta sa kanta tsabar kunya. Dole ne ta yi mata tarba ta musamman kasancewar 'yar sarkin Agadas ce, sai dai taya bayan ta wulaƙanta 'yarta. Ta sani har abada ita da Ata ba za su taɓa ganin ƙimarta ba, yadda za ta yi ido biyu ma da ita take tunani, gabanta bai ƙara faɗuwa ba sai da ta ji tsayawar mota Aliyu. Da sauri ta tashi ta shige ɗakin ta hadda haɗawa da gudu. Saman gadon ta haye ta ɗauki bargo ta lulluɓe jikinta. Jin sallama Aliyu ya sa ta fara rawar sanyi, abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Mama, baki da lafiya ne? Ganin shi kaɗai ne ya shigo ya sa ta tashi zaune cikin yanayin damuwa tana kallonsa. Aliyu, ina jin kunya haɗa ido da Ata da mahaifiyarta. Ba ni da wannan idon da zan kalle su, ko na ce zan musu wata magana. Wa ya taɓa tsammanin haka, Aliyu? Ko dama can dai ka sani ne? Zauna ya yi kusa da ita cike da damuwa da damuwarta, domin ita ɗin ma uwarsa ce, kuma mai damuwa da abin da ya dame shi. Ban sani ba mama, ban taɓa kawowa a raina cewa wata rana haka za ta faru ba. Iyakar abin da na riƙe wata rana dole ‘yan uwanta za su bayyana, amma ban taɓa kawo kaina cewar masu kuɗi ba ne. Ka huta, momi ma ba ta yi mata komai ba sai ni. O ni Fulani, yau na ji kunya, na shiga uku. Wallahi ko a mafarki aka faɗa min cewar wata rana yarinyar nan za ta zama haka ba zan yadda ba. Amma ji abin da ya faru. Ina ta zagin yarinyar nan, ina ta ci mata mutunci. Ashe ma har ta fi mu komai. To yanzu dai mahaifiyarta tana falo. Ayusha kuma ta ce za ta tsaya a ɓangaren Ammi. Eh, ta tsaya a can, ai tana da gaskiya. Ni ai muguwa ce, na san haka take kallo na. Ka ji farashin rabo. Jiya jiyan nan yarinyar nan na hana ta ruwan sha a gidan nan. Ashe, ashe. Wannan karan har da kwalla. Gaba ɗaya duniya ta rikice mata. Domin yadda take son zuri'ar masu hannu da shuni, da a ce ba ta yi wa Ata wannan abun ba da yanzu ta kulla abota da Nana. Amma ina, ta riga ta ɓata komai. Tashi Aliyu ya fice daga ɗakin. Ya bar ta ita kaɗai tana ta tafka da warwara. Har da ɗan leƙowa ta leƙa fuskar Nana ta koma cikin ɗakin. Gaba ɗaya kunya take ji kamar wadda ta yi sata. Maryam ce ta shigo ɗakin sai Mama Fulani ta jiyo da sauri ta kalle ta. Ke kin gaishe ta? Eh, na gaishe ta ni da Rukayya. Ta karɓa miki? Ta karɓa mana amma tana ta kallon mu. Kunya sauka nake ji. Ta faɗa gumi na karyo mata. Wallahi mama da kunya. Waye saka ran haka zai faru? Gara ma Amu bata taɓa mata komai ba, da ita da yaya Muhsin. Balle kuma ya Aliyu da yake mijinta gaba ɗaya. Mama Fulani ta ɗora hannu a saman kai. Kai, ni dai na shiga uku. Na ga ta kaina. Ni yanzu ya zan yi na fita na ganta? Ai ita bata san ki ba. Kuma kin san Ata, wataƙila ma ba za ta faɗa mata abin da kika yi mata ba. Kuma ai dole ki fita tunda Abba ya sa an kawo ta nan. Babu yadda Mama Fulani ta iya da abin da ya fi ƙarfin wuta. Dole ta kulle kunyarta a gefen zaninta ta fito tana sakowa a hankali. Lale lale maraba da hajiya. Ashe har kin iso. Da yake ina wanka ban san shigowarki ba. Ta faɗa tana dariya da fara'arta kaman ba ita ba. Nana kan kallonta kawai take har ta zauna a saman kujera tana gaishe ta kamar za ta risina. Hajiya, ina wuni? Ya gida, ya hanya? Lafiya kalau, alhamdulillah. Nana ta amsa a hankali ba tare da ta saki fuskarta ba. A'a, ya ba a kawo mata komai ba? Ke Riƙayya, me kike ba a kawo mata komai ba? An kawo mata ruwa da lemu ta ce wai a ɗauke ta ƙoshi. To ko kin fi son irin na gidan nan wanda ake haɗawa? Ah, ba na jin kishirwa ko yunwa yanzu. Kai ne Fulani? Mama Fulani ta ji kamar ta nutse a cikin ƙasa. Eh, eh, ni ce. Ai ni ce na riƙe Aliyu a hannuna ya girma tun yana ɗan yayi.
Eh, ai shi mai gidan nan mijina shi da mahaifin Aliyu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Mijina shine yaya, mahaifin Aliyu kuma shine ƙani. Da yake wancan lokacin ni da momi makaranta ɗaya muka yi, ƙawayen juna ne mu sosai, tare muka yi ABU Zaria. Mahaifin Aliyu ai ɗan uwanta ne, sun haɗa kakanni ɗaya. Kuma ganin yadda ta zuba mata ido tana ta kallonta sai ta ji kunya har ta yi ƙasa da kanta. Hata ya bani labarin ka sosai. Eh, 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 ni ce wallahi, ni ce Mama Fulanin dai. Allah sarki, Ata baiwa Allah. Wallahi, ashe abin dai haka ne. Wallahi, eh, haka Mama Fulani ta yi ta kama kama cike da kunya, sai kuma ta miƙe ta nufi kicin. Kin ga ban ma ɗora girkin rana ba, da yake bana ɗan jin daɗi ne. Riƙa ya kai ta gurin ammin ku su gaisa kamun na gama abincin. Sai dai ban sani ba ko kina da ra'ayin wani abu da za a dafa miki? Ah, ta amsa tana miƙewa tsaye ta bi bayan Riƙa wacce tuni ta kai ƙofa. Sai da ta fice Mama Fulani ta faɗi zaune a ƙofar kicin ɗin ta dafe kanta. Wai ni Allah, wannan abu bai min daɗi ba. Ai dai kan ba za ta ci komai nawa ba, tunda na san yadda za ta faɗa mata na hana ta. Ai idan da kunya ni ma ba zan ce zan bata ba ko? Magana take kamar mai yi da wani. Gaba ɗaya abin ya dame ta a yanzu. Wacce suke wulaƙanta suna ganin ba komai ba, a yau ta koma saman su. A cikin arzikin kakarta ne ma suke saka ludayinsu suna ci. Kamar kullum yadda Ammi take da fara'a haka ta amsa mata sallamarta, ta yi mata lale marhabin. Sai a lokacin Nana ta ɗan saki jiki har da murmushinta. Riƙayya ko sai kallonta take tana ganin yadda ta sake da Ammi, kamun ta juya ta fita. Aiko yanzu nan Aliyu ya fita tare da Ata. Allah sarki, kai ne Ammi ko? Eh, ni ce, Allah dai ya sa lafiya. Ammi ta faɗa tana dariya, sai ita ma Nanan ta yi dariya. Lafiya kalau, labarin ka ne na ji a gurin Ata, har da kowa da ma yaranka. Allah sarki, ina ruwan Ata, yaran ai duk basa nan sai Humaira, ita ma kuma yanzu nan ta fita, ina ga ɓangaren Fulani ta nufa. Ya gida ya hanya? Alhamdulillah. Daga nan Ammi ta shiga kicin ta kawo mata ruwa da ɗan abin taɓawa. A nan kam Nana ta sha ruwa har ta ci abinci, domin ita dama ta gama abincinta na rana tuntuni. Mama Fulani ma abin da ya faru ne ya sa jikinta ya sanyi har ta kasa yin girkin. Mama Fulani na zaune a bakin ƙofar kicin ɗin tana jimami Riƙaye ta dawo. Ta labarta mata cewar Nana ta sake jiki a gurin Ammi har ma da dariyarta. Mama Fulani dai abin duniya ya ishe ta. Kasa cewa komai tai, domin duk abin da aka yi mata ita ta jawa kanta, ta ma cancanci a yi mata fiye da hakan. Maryam ce ta fito riƙe da wayarta ta sako ƙasa ta kawo mata. Ganin lambar Nasir ne ya sa ta yi fikin ta kara a kunne. Mama, ina wuni? Lafiya ƙalau Nasir, ya gida? Ta amsa da muryarta kamar ba ita ba. Lafiya ƙalau mama. Dama kira ne na miki albishir kamun kowa ya riga ni. Gabanta ya faɗi, domin a halin da take ciki yanzu tsoron jin komai take. Albishir kuma? Eh, Ata ce ba ta jin daɗi sai Aliyu ya kai ta asibiti, shine aka ce ciki ne da ita. Ɗib Mama Fulani ta yi ɗaukewar wuta, ta zaro ido ta miƙe tsaye da sauri, sai kuma ta cire wayar daga kunnenta. Ta duba ta ga mai kiran, ta ga Nasir ɗin ne dai. Ta sake mayar da wayar kunnenta, idonta na cika da ƙwalla. Allahu akbar, Allah mai iko, Allah sarki. Ta kashe waya sai kuma ta koma saman kujera ta zauna, hawaye suka fara mata sallama. Lafiya mama, me ya faru? Wai Ata tana da ciki. Ki ji wani al'amari daga Allah. Duk abubuwan nan suna zo mana ta hanyar da ba za mu iya nuna farin cikinmu ko kulawarmu ba. A da idan wani farin ciki ya samu Aliyu ne yake fara kira yawan albishir kamun kowa. Amma yau ya fara faɗa Nasir wannan albishir ɗin. Bayan na fi kowa buƙatar ya samu haihuwa. Bai faɗa min ba saboda yana tunanin ba na son Ata, ba zan yi farin ciki da samun cikinta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tashi ta jiki ba ƙwari ta nufi ɗakinta. Zazzaɓi ya rufe ta, gaba ɗaya yammacin rana bata yi shi da daɗi ba. Da a da ne da yanzu ta fara kiran momi da duk wani makusanci tana labarta masa wannan abin daɗin. Amma yanzu babu wannan damar. Da daren ma kasa barci ta yi, tana ta son ta kira Aliyu ta yi magana da shi, amma tana jin nauyinsa, saboda ta san yana tare da Ata. Kuma ta yi ta jiran ya kira ta, bai kira ta ba har garin Allah ya waye. Misalin 7 na safe tana zaune a saman kafet ɗin da ta yi sallah. Kasancewar jiya da yau ba girkinta ba ne, na Ammi ne. Nana kuma ta kwana a ɓangaren Ammi. Da haka banda Maryam da Riƙa babu wanda ya san bata jin daɗi, domin Muhsin tun da ya ga Ata ya fita daga gidan bai ƙara dawowa ba. Wayar Aliyu ta kira, ringin biyu ya ɗaga da fara'a saye mata sallama. Salamu alaikum. Amsa mishi ta yi da muryar da ke karantar da shi damuwarta. Aliyu, kana tunanin ba zan yi farin ciki da samun cikinka ba? Shi yasa baka kira da kanka ka faɗa min ba? Wallahi ba haka ba ne mama. Nasir ne ya ce wai kan ne rashin kunya. Wai na bari shi zai kira ku da kanshi ya faɗa muku, amma ba don wani abu ba. Aliyu, yadda nake son ka haihu, ko da karuwa ka samu ciki ba zan ƙi yin farin ciki ba.
Saboda na ce bana son Ata ba shi yake nufin bana son abin da za ta haifa maka ba. Ita ma kuma da na san da zuwan wannan ranar ba zan aikata mata komai ba. Ina jin kunyata da mahaifiyarta. Ina jin kunya abin da na aikata musu. Amma wallahi ba zan taɓa ƙin jininka ba, Aliyu. Ba zan taɓa tsanar ko nuna ƙyama a gurin abin da Ata za ta haifa maka ba. Ko da a ce gaskiyar wace ce ita bai bayyana ba. Tana gama faɗar haka sai ta kashe waya tana hawaye. Aliyu. Damuwa ce shimfiɗa a fuskarsa, yadda ya ji muryar Mama Fulani abin bai masa daɗi ba. Yadda baya son wani abu ya damu Momi, haka baya son abin da ya taɓa Mama Fulani. Meye, Aliyu? Mama ce. Bata ji daɗin yadda na sanar da Nasir zancen samun cikinki ban sanar mata ba. Ata ta ajiye mug ɗin da ke hannunta na tea ɗin da ya haɗa mata tun asuba tana kallon shi. Bata ji daɗin samun cikin na ba? Ko kuma saboda ni ce na samu cikin bata ji daɗi ba? Matso da ita ya kusa da shi. Mama tana son cikin nan, ko daga ke ko wata wacce ta fi ki talauci ko kuma wacce ta fi ki arziki, saboda tana son farin ciki na. Kuma tun kamun Momi ta fara damuwa da rashin haihuwata, ita ta fara min zancen na ƙara aure. Mama Fulani ba ta son duk wani abu da zai taɓa ni ko kaɗan. Shi yasa ko a wancan lokacin da na faɗa mata cewa ni nake da matsalar ba Rahama ba, sai ta damu. Kuma ta bani shawarar na ƙara aure. Idan ban haihu ba sai a bar wa Allah ko kuma a ci gaba da neman magani. Kana da wata matsala ne? Ba ni da wata matsala. Rahama ce dai mai matsala, domin ƙwan haihuwa baya zama a cikin mahaifarta. Amma sai na ɓoye mata. Da farko cewa nake ni da ita duk ba mu da wata matsala. Sai na roƙi likita na biya shi wani abin a faɗa mata haka, saboda kar damuwar ta yi mata yawa. Kin ga ga ciwonta, kuma idan ta ji ba ta haihuwa abin zai mata yawa. To daga baya ma kawai sai na mai da matsalar kaina. Na faɗa wa kowa cewar ni nake da matsala, saboda Nasir ya bani shawarar yin haka. Amma Aliyu, me ya alaƙar ka da Mama Fulani? Na san Momi ce ta haife ka. Momi ce ta haife ni tabbas, amma a hannun Mama Fulani na girma. Mama Fulani da Momi aminan juna ne tun a makaranta. A lokacin Mama Fulani tana Yola, kasancewar ta 'yar can, Momi kuma 'yar Sokoto. Amma sai suka haɗu a ABU Zaria gurin karatu. A ɗaki ɗaya suke, komai nasu tare yake, kamar yadda na samu labari. Dadi ɗan uwan Momi ne, cousin brother ɗinta ne ta wajen uwa. Tun tana makaranta ta faɗa min a wancan lokacin, a Sokoto suke hutu ita da Mama Fulani, wani lokacin kuma su yi a Yola gidan su Mama Fulani. Bayan gama makaranta aka saka ranar aurenta da Dadi. A gurin bikinsu ne Abba wanda yake kanin Dadi ya ga Mama Fulani, har ya fara santa kuma Allah ya ƙulla aure a tsakaninsu. A Sokoto suka fara zama dukkansu a wancan lokacin. Shi yasa a lokacin da Momi ta haife ni na isa yaye sai Mama Fulani ta yaye ni. Daga nan Dadi ya samu aiki a wannan kamfanin, suka dawo Abuja. Sai ta dawo tare da ni. Kawaici kuma irin na Momi yasa ta kasa cewa ta bata ɗanta. Domin har tsawon lokacin da na fara wayo Mama Fulani bata samu ciki ba. Sai daga baya ne ma aka haifi Musin. Daga shi kuma sai ta daɗe kamun ta sake haihuwa, wanda hakan ya sa Abba ya auro Ammi. Sai kuma haihuwar ta zo mata daga baya, suka riƙa haihuwa tare da Ammi. Mama Fulani ta riƙe ni tsakani da Allah, ba ta barin wani abu ya same ni ko na kuka. Duk wani abu da nake so shi take min. Ke ma kin gani da idonki. Idan wani abu ya shiga tsakanina da Musin ni take bawa gaskiya, ko da kwa shi ɗin ne da gaskiya. Bata taɓa yadda yaranta sun raina ni ba. Shi yasa na taso bana sake musu fuska saboda kar su raina ni ɗin. Har abun ma ya zame min jiki. Kowa a gidan yana ƙaunata, ana jin tsoron a yi wani abin a gabana, ciki ko har da Musin. Hakan yasa ba ma jituwa da shi, ba ma shan inuwa ɗaya, ba ma fahimtar junanmu. Saboda shi yana ganin ina kan kuskure, ni kuma ina ganin yadda yake abubuwa yana sakewa baya burge ni. Ciki kuwa har da tsanar talaka wanda na samu asalinsa daga gurin Mama Fulani. Ban taɓa ɗauka cewar abin da Musin da Momi suke nuna min abu ne mai kyau ba, sai da na haɗu da ke. Yayi shiru sannan ya rungume ta ya sumbaci saman kanta. Na sani ba za ki taɓa son Mama Fulani ba. Amma zan ji daɗi idan kika ajiye ƙiyayyarta a zuciyarki ba tare da kin nuna mata a gabana ba. Mama Fulani tana da muhimmanci da daraja da ƙima a gare ni, wanda ko Momi ba za ta so ki wulaƙanta ta ba. Mama tana son cikin nan ko da bata so ki ba, saboda cikin jikinki nawa ne. Tana jin kunyarki da mahaifiyarki. Da ta san da zuwan wannan abin ta ce ba za ta aikata miki komai ba. Me yasa sai ni, Aliyu? Wataƙila da asali na bai bayyana ba da har yanzu Mama Fulani ba za ta ji kunyata ba. Ko ba ni ba, kowane ɗan adam mai daraja ne, Aliyu. Idan babu talaka wallahi su ma masu kuɗin ba za su iya rayuwa ba. Da babu talaka faɗa min, wa zai zo gurinta nema har ta gane cewa tana da arzikin? Wa zai gina mata gidan da za ta zauna? Wa zai tuƙa mata motar da za ta hau? Wa zai mata wanki da guga ya gyara mata gida ko wani abin idan ya kama? Wanda ba shi da jin kai shi yake so da ƙauna da tausayi, ba kyara da tsangwama ba. Abin alfaharinka ne a ce yau kana da abin da zaka dafa ka ba wani, ko kuma ka taimaki wani cikin taimakon da Allah ya maka. Tarin dukiya ba abin alfahari ba ne.
Tarin imani da yawan taimako da kyakkyawan aiki shine abin tunƙaho, shine abin bugun gaba. Ranar lahira a ware ka a bainar jama'a a karrama ka akan aikin alkhairin da kai shine abin jin daɗi. Ba a tsare ka ana tuhuma ka daga inda ka samo dukiyarka ba, ta ya ka kashe ta, wa ka zalunta da ita, wa ya amfana da ita, wani aiki kai da ita saboda Allah. Aliyu, ya zaka ji idan Allah ya tsayar da Mama Fulani a gabansa ya tuhume ta akan zaluncin da ta yi wa wani, ko kuma musgunawar da ta yi wa wani saboda ita mai dukiya ce shi ba shi da ita? Wanda ya baka dukiyar da kanshi ya tambaye ka dalilin wulaƙanta wani da kai, saboda abin da ya baka shi ya hana shi. Me yasa ba za ka faɗa mata gaskiya ba? Me yasa ba za ka nuna mata abin da take ba daidai ne ba? Talaka kan iya wucewa da wuri ya shiga aljanna, mai kuɗi kuma yana can yana amsa tambayoyin dukiyarsa. Ashe ko dukiyar da za ta sa ka faɗi rai da wulaƙanta wasu ba abin tunƙaho ba ce, matuƙar ba taimakon bayan Allah za ka yi da addininsa ba. Ata. Hawaye nake yayin da nake maganar, ba da Mama Fulani kaɗai nake ba har da Aliyu, domin shi ma rayuwarsa kenan kamin yanzu, da kuma duk wani mai hali ma irin nasa. Yadda na ga jikinsa ya yi sanyi sosai ya karantar da ni cewa saƙona ya isa a inda nake son ya isa, domin shi ma hawaye na gani a idonsa yana ta kallo na. Na gode wa Allah da ya bani mata kamar ki. Yarinya ce ke, amma kina da hankali da nutsuwa da hangen nesa. Ina son ki, ina son abin da yake cikin ki. Ya faɗa yana murmushi. Hannuna na sa na share mishi hawayen na rungume shi, ina jin wani irin daɗi mara misaltuwa. Rahama. Kamar yadda ta yanke shawarar samun dadinta ta faɗa masa cewar za ta koma ɗakin mijinta, sai ta fara samun mominta da zancen. A lokacin momi na jimamin al'amarin da daɗin Rahama ya faɗa mata ta waya, wanda ya hana shi dawowa a jiya kamar yadda ya alkawari. Momi, biki ce komai ba. Me zan ce, Rahama? Anya ma Aliyu zai kalle ki yanzu kuwa? Me kike nufi? To ya samu wacce tafi ki komai. Sai Rahama ta saki baki jin magana da mahaifiyarta take da kanta. Momi, ke da kanki kike faɗan wannan maganar? Ko kin manta wace Aliyu ya aura ne? Momi ta juye da fuskarta cikin damuwa. Ba na son faɗa miki abin da zai zame miki tashin hankali ne. Menene? Dan Allah faɗa min. Kin san sarkin Agadas wanda ya zo? Rahama ta gyaɗa kai cike da sansani. To kakanta ne. Duk uwar dukiyar nan da muke tunƙaho da ita ta gidansu ce. Ke ki ji wani al'amari. Rahama ta girgiza kai. Momi, kin gane me kike faɗa kuwa? Ai kuma sai ki, yanzu haka daɗin ku yana can gurin sarkin. Ya faɗa min ya sha kuka jiya har idonsa ya kumbura. Saboda Ata ta faɗa mai martaba abin da muka yi musu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, momi da gaske ko ƙarya? To ta yaya? Hau, hau, hau momi. Ta fashe da kuka tana miƙewa tsaye sai momi ta yi saurin riƙe ta. Ke, ke saurara, da Allah kwantar da hankalinki. Ta yaya zan kwantar da hankalina, momi? Faɗa min, ta yaya ya zama kakanta? Ta yaya? Wallahi hakan ba zai yiwu ba, sai dai idan wata wallahi ba dai ita ba. Zaune da ita momi ta jera mata komai dalla-dalla kamar yadda dadinsu ya faɗa mata. Domin ya faɗa mata cewar ba zai dawo da wuri ba, sai mai martaba ya koma, ko da ko raka shi iya Abuja zai yi ya dawo. Wayyo Allah na, na shiga uku. Momi, mutuwa zan yi yau. Wayyo zuciyata, wayyo ƙirjina, wayyo raina. Faɗuwa ta ƙasa tana kuka tana ihu kamar an mata mutuwa. Gaba ɗaya ‘yan uwanta sai da suka taru akan ta suna ta jimamin al'amarin. Dan duk tunaninsu mai martaba zai iya ƙwace dukiyarsa daga hannun daɗi. Gaba ɗaya cikinsu ya ɗuri ruwa. Haka Rahama ta kwanta ta wuni tana ta aikin kuka da tunani kala-kala. A da ta tsara yadda za ta yi zaman kishi da Ata saboda tana ganin ta ‘yar talaka. To yanzu kuma bata san irin shirin da za ta yi ba. Washe garin ranar daɗi ya dawo, dukansu ne a falonsa suna zaune a cikin damuwa har shi ɗin ma, domin mai martaba ya kama hanyar zuwa Jigawa tun jiya ba tare da shi ba, kuma bai ce komai akan abin da Ata ta faɗa masa ba. Shi ne ma abin da ya fi bawa daɗin Rahaman tsoro. Ni wannan abu har mamaki yake bani. Abu kamar a mafarki? Ai biki san a mafarki ba, sai da yarinyar nan ta fara faɗin abubuwa a gaban mai martaba. Kaina kamar ya tsage. Kunya ta rufe ni. Ai ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Cewar daɗin Rahama bayan momi ta faɗi nata. Ba kwa tunanin abin zai min yawa? Kuke ta wa'annan maganganun a gabana? Tunda na tashi lafiya bata ishe ni ba. Gashi yanzu Aliyu ya ƙara aure. Yanzu kuma a ce yarinyar nan wai a dukiyar gidansu muke ci? Haba daɗi, haba ba a kyauta min ba. Ta fashe da kuka. Ikiram ta ce haba Rahama, ya zaki to da ikon Allah. Kullum idan ina faɗa muku cewar abin da ake a gidan nan baya kyautuwa. Tun daga kan mijinta da kuke biyowa tana juya shi yadda take so, da kuma yadda kuke wa mutane, sai ku riƙa ganin laifina, kuna ganin ban kyauta ba ko kuma ban san dawar gari ba. Yanzu wa gari ya waya. Tsakani da Allah Rahama, ciwon nan naki tsoron Allah ya kamata ya ƙara miki.
Ciwon kaɗai ya isa ya fahimtar da ke cewa dukiya ba komai bace tunda ta kasa baki dawwammamiyar lafiya. Ko ta hana ki ciwo ko mutuwa. Wani yana can da talaucin, amma lafiyarsa ƙalau, hankalinsa kuma kwance, sannan yana cikin farin ciki. Momi ta daka mata tsawa. Haba Ikiram, ‘yar uwarki kike faɗa wannan maganar? Ba za ki barta ta ji da abin da yake damunta ba? Rahama ta miƙe tsaye tana hawaye ta nufi ɗakinta. Saman gado ta faɗa ta kwanta tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Tana jin wayar tana ringin amma ta ƙi ɗagawa, sai da ta sha kukanta sannan ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta. Ta fito idonta sun kumbura sun yi ja, kanta ko sai wani mahaukacin ciwo yake mata. Wayar ta duba, ganin lambar Aslamiya matan Nasir ya sa ta ta kira, ta san ba zai wuce ta labarta mata cewa ubangidan Daɗi kakan Ata ba ne. Sai dai a lokacin da ta ɗauki wayar bayan sun gaisa sai labarin ya sha bamban, domin ta labarta mata cewa Ata na da ciki. Wani irin Abrahama ta ji kamar ta zauna a kan ƙaya. Ta miƙe tsaye sai ta ji ɗakin yana juya mata. Bata san lokacin da wayar ta subuce daga hannunta ta faɗi ba. Cikin jiri ta fara taka ta nufi ƙofar ɗakin tana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So take ta fita ta je gurin da sauran 'yan uwanta suke, don kar ta rasa ranta a cikin ɗakin ita kaɗai. Amma kamun ta ƙarasa ƙofar ta faɗi ƙasa ta ƙwala wani irin ihu, sai numfashi take sama-sama. Jin ihunta ya sa sauran 'yan uwan nata suka taso da gudu suka nufo ɗakin. Kaico, to Ubangiji dai cewa ya yi fa inna ma'al usri yusra. Dukkanin wani tsanani yana tare da sauƙi. Kuma Rahama da za ku juya ku koma gare shi sai ya kawo muku sauƙi a cikin lamuranku. Abokan hira, kun ga dai yadda rayuwa take kasancewa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.